Mai zagi ka ƙari zaginka, mai suka ka ƙari sukarka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai tsafi ka ƙari tsafinka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai sharri ka ƙari sharrinka, mai aibu ka ƙari aibunka, ziko ka ɗaga sautinka. Bana waƙar za a sha zance, mai hankali ya tantance.
Eh, to.
Mai zagi ka ƙari zaginka, mai suka ka ƙari sukarka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai tsafi ka ƙari tsafinka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai sharri ka ƙari sharrinka, mai aibu ka ƙari aibunka, ziko ka ɗaga sautinka. Bana waƙar za a sha zance, mai hankali ya tantance.
Eh, to.
Mai zagi ka ƙari zaginka, mai suka ka ƙari sukarka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai tsafi ka ƙari tsafinka, mai jifa ka ƙari jifanka, mai sharri ka ƙari sharrinka, mai aibu ka ƙari aibunka, ziko ka ɗaga sautinka. Bana waƙar za a sha zance, mai hankali ya tantance.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. A yau za mu tattauna akan dalilin da ya sa Nura M Inuwa bai fitar da sabbin albums ɗinsa ba na 2021 da wani shahararren masoyinsa. Da farko za mu so ka gabatarwa da masu sauraro sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, ni dai sunana Muhammad Sani Ɗandago.
Shin me kake tunanin abin da ya sa Nura M Inuwa bai fitar da sabbin albums ɗinsa ba kamar yadda ya alkawari a wancan watan da ya wuce?
Ok, to ni dai gaskiya a tunani na shirye-shirye ne ba a gama ba. Ana nan ana ta shirye-shirye, muna tunanin insha Allahu a kwanakin nan zai ƙarasa shirye-shiryensa.
Mutane da dama suna ganin kamar Nura M Inuwa ba zai saki sabbin albums.
Ƙara wannan lokacin kawai dai ina faɗa ne mu ɗan ƙara haƙuri na kaɗan. Don album ɗin Nura a satin nan za mu iya samun sa ko sati na gaba. To kawai dai ina yi mana misali ne, muka jira wata, muka jira shekara 2, ballantana sai da abu ya zo ƙarshe sannan za mu kasa haƙuri. Masoya, dan Allah mu ƙara haƙuri.
To masu sauraro, kun je da tattauna mu ta kasance da Muhammad Sani Ɗandago. Sannan kuma masu sauraro, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyon akan dalilin da yasa kuke ganin Nura M Inuwa bai saki albums ba, ko kuma wata shawara da kuke so za ku ba wa Nura M Inuwa. Mun gode sosai masu sauraron mu, Allah ya taimaka. Sannan kuma kada ku manta ku mana subscribe ga wanda ba su ba, sannan kuma ku yi share domin taimaka mana a koda yaushe.